Jama'a, Arewa fa da aiki, dukkanmu sai mun dage. Kada ku ce wani ordinary president, ordinary president, ni kaɗai ba zan iya ba. In ba dan Allah ma yana taya ni riko ba, da ban kai wannan lokacin ba. Yanda nake hantaran azzaluman, manyan azzaluman nan, wasu matsafa ne a cikinsu. To dole sai mun dage. Wai talaka mai bai san ciwon kanshi ba. Mutum yana sanatan ku ko yana member ɗinku, bai muku aikin komai ba, ya shigo ko ranka ya daɗe honorable, kamata yi yana wuce ya ku kaman ba ku gan shi ba. Da shi da banza ɗaya suke, me amfanin shi gare ku? Sanata a ƙasar Inyamurai bai isa bai musu aiki ba ya shiga garin, uban shi zai ci. Allah ya fi min na yi ashar, a yi haƙuri da Allah. Zai ji jiki. Baka isa kana sanata ko member House of Reps ko ma menene, ka riƙe mukami ka je ƙasan Yarbawa baka yi musu aiki ba ka dawo, baka isa ba. Kai dangin ka ma sai sun gane ka ja musu. Amma a Arewa mutum kana da labarin ma shi ya kashe kakanka saboda yana da 'yan tsaba a hannu, ranka yaɗe, ranka yaɗe. Yaushe za mu farga ne a Arewa? Ga ɗan Arewa Aliko Dangote ana neman a karya shi, kuma mun sa ido muna kallo kamar dabbobi. Ba a yi sa'a ma West. Jama'a, yanzu fa Dangote saboda sama ma talakawa sauƙin rayuwa ya siyo tirela-tirela CNG mai amfani da gas guda 4,000. Idan kana da gidan mai a Kano, kamar da da NNPC suke wahal da mutane, wanda ya saya a Kaduna, kuɗin safaran kai kayan na Kaduna daban, na Kano daban. Dangote yanzu ya shigo da motocin nan ya ce in ka saya a Zamfara zai kai maka kyauta, in ka saya a Ile Ife zai kai maka kyauta. Mu ga ta tsiya. Kaga in ma maganan wai kuɗin ya yi yawa ne, kaga dole ka rage. Na biyu, bai yarda da a koma baya, a yi mi'ara koma baya da man shi ba. Wanda ya baka a nan Najeriya, a nan Najeriya yake so ka saida. Akwai waɗanda suna saye suna tsallakawa da shi na ƙasashen ƙetare. Sun sa mishi ido. Yanzu haka da ya lura ma wasu masu gidajen man, in za ku lura wasu gidajen man sun daɗe a rufe. Ba wani abu ne ba, ba famfunan ne suka lalace ba, jari ne babu. Saboda abin da NNPC ke musu, in baka biya ba za a kai maka ba, in baka yi kaza ba za a kai maka ba, in baka yi kaza ba za a kai maka ba. Dangote ya ce a'a, yanzu in ka biya kuɗin lita 500,000, 500,000 liters ka biya, shi kuma zai ƙara maka 500,000 liters. Ba kyauta ba, zai lamunce ka sai bayan sati 2 za ka biya wannan. Idan bankinka za su ba da abin da ake kira bank guarantee, wato in baka biya ba bankinka za su biya kenan. To kaga duk yadda aka ka juya kuɗi so huɗu, so biyar, so shida, baka buƙatan banki, baka buƙatan Dangote ma ya baka kaya kyauta, kara bashi, kana da kuɗinka da za ka sayi kayanka. A Najeriya mun san daga an ce maka watan 10 ta yi zuwa 11 zuwa 12, Disamba, Christmas, an shiga fargaba kenan, saboda wasu mugayen mutane azzalumai za su je sai ka ga man babu shi, ana ta wahala. Ƙasar da take da mai a ƙasa, wai a ce muna wahalan mai.
Ƙasashen da ba su da mai a ƙasa kuma wai mai a wadace. Jama'a ba sa son talaka ya ji sauƙin rayuwa, shi yasa suke yaƙan Dangote. Mu da muke talaka sai mu yi me? Eh? Ai ba addu'a kaɗai ba. Mu miƙe tsaye. Da ka yi magana, wa'annan malaman da suka koma 'yan siyasa, sai a ce ai shugabanni addu'a ake musu. Komi ne ake addu'a? Ba a ce addu'a ba ta da amfani ba, amma abin da ya kamace da ka yi da kanka, wai sai ka ce za ka yi addu'a. Imani ne wannan ko tauhidi ne? Ina ka samo shi? Sanda suke zuwa gidajen 'yan siyasa ana ba su kuɗi, su kwanta gida mana su yi addu'a kuɗin ya zo. A'a, da tsakan dare suke bibiyan manyan nan, manyan banza. Mutum ya zo yana wa'azi ya saki hanya, ba zai ce Allah ya ce, Annabi ya ce ba. Sun koma 'yan siyasa suna campaign. Akwai ranar da zan zo in yi magana akan wani dattijo babanmu na Jos, malami ne, amma babanmu ya fara sakin hanya. Ko gadama irin ta tsufa, ko kuma son zuciya. Domin duk abin da zai kawo rashin jituwa tsakaninmu da abokan zamanmu, ko mai ƙarancin shekaru ya kamace ya kiyaye furucinsa. Gari kaman Jos, ka zo kana cewa in ba musulmi ba, in ba musulmi ba, in ba musulmi ba, ana haka? Kana nuna wa wanda ba musulmi ba kaman bai isa ba kenan, ba da asali. In kai ne aka yi maka haka, sai ka daddage ka nuna mishi shi ma bai isa ba. Kuma garin yin hakan ba shi ake nuna ba, abokan zama sai a ce kuma ba ku isa ba. A koma abin da bai kamaci a ce an tada jijiyan wuya ba, a koma ana tada jijiyan wuya. Ka yi addininka in yi nawa, al'adarka daban, tawa daban. Ba zan hana ka naka ba, kada ka hana ni nawa. A zauna lafiya. Jama'a, musamman 'yan Najeriya, mu dage. Dangote na buƙatan taimakonmu, domin shi ma yana taimakawa. Ku gaya min, kamfan 'yan Najeriya guda nawa ne suke da masana'antu a Najeriya wanda suka ɗibi ma'aikata? A ƙasashen Yarba, kamfanonin da ke Ogun State kaɗai, jihar Ogun. Local government guda, masana'antun da ke, kamfanonin da ke gurin sun ninka kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya. Ƙaramar hukuma guda a Ogun State. Kano da muke alfahari da Kano, yanzu in ka je industrial layout, duka kamfanonin nan in ka shiga sun zama warehouse, sai dai a ɗebo daga waje a zo a tara a gurin. Al'umma Arewa, mu dage, mu tashi don Allah. In ba a ƙauna mu, mu ƙaunaci kanmu mana. Mu aje bambancin yare da na addini da na koma, mu aje shi gefe, mu fuskanci abin da ke gabanmu. In ba haka ba, nan da 'yan shekaru sai mun zama abin tausayi. Yanzu abin dariya muke, ana mana dariya. Ka je guri ka ce ɗan arewa ne kai, sai a ce maka almajiri ko aboki ko wane ne. To yanzu dariya ake mana. Nan gaba muka yi wasa sai mun zama abin tausayi. A cikin manyanmu na arewa akwai na kirki. Akwai wasu da na tattauna da su suka ce, "Ordinary President," na ce, "Na'am." Sai ka ce, "Wannan abin da ka kawo Kake yunƙurawa ɗin nan, yunƙurawa nan yana da kyau. Amma Arewa, in dai ka taɓa riƙe wani muƙami daban da can, ka zo baka riƙe da wannan muƙamin, da wuya za a saurare ka. Ƙasan Yarbawa, idan matasa suka taso a unguwa, kaya, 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 wani ɗan dattijo da ƙyar zai tashi, da ya ce, "Kí ló dé?" Za a ɗan juya. Ah, irú eléyìí ò dáa fa. Ẹ padà sílé, ẹ padà sílé. Za ka ga an dare. Ka gaya mun a Arewa. Wannan social media nan da TikTok, Instagram da sauransu, yana amfanan su. Sai ka ga walda ya yi aikin walda ya nuna, kafin ya gama aikin ya gama. POP wane ne? Mu Arewa sai dai baɗala. Sai dai mutanen Kano da mutanen Bauchi, Allah ya saka musu da alkhairi, matasansu da Allah ku tafa musu. Da matasan Gombe da na Kaduna, su ma sun fara amfani da social media ta hanya mai kyau. To muna fatan sauran mutane za su yi koyi da su. Domin yanzu solar nan da ake yi da inverter da wane ne, in ka je Kano, to ka je gida. Yaro wanda bai karatun boko ba, in ya haɗa maka wani abun, farfesa ma bai isa ya haɗa maka ba. Arewa Allah ya albarkace mu da abubuwa da yawa. Muna da sakaci ne. Komai mu ce mun bar ma Allah. Allah ka taya mana. Allah ka taya mana. Allah ka taya mana. In za a gyara. In za a gyara. In za a gyara.